Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 24. Har 2 na dare Minal suka kai suna chat da Abdul, da rabi duk stickers ne da emoji na love da hug da kisses Abdul ya cika ta da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci Minal suka saba da Abdul sosai. Ko da yaushe cikin chat da waya suke, video call kam kusa raba dare suke suna yi. One week da haduwarsu ya zo gidansu, aka sauke shi a falon saukar bakin Bulama. Abdul saɓanin Usman yake, sun bambanta a halayya, dan shi Minal tana zuwa ya rungume ta tare da kissing ɗinta. Hakan ko a jikin Minal, ta biye masa suka yi ta shashanci. Shirye-shiryen biki ya kan kama ta kowane ɓangare, su Hajiya Na'ima ba zama, ana ta shirye-shiryen yadda abubuwa za su kasance. Yadda Na'ima take murna da rawar kafa akan bikin ba ƙaramin mamaki ya ba su Anti Iman ba, sanadiyar ƙin Abra da suka san Na'ima tana yi. A ɓangaren amarya kuwa tana cikin tashin hankali da damuwa sakamakon kewar Salman da ke addabarta. Kullum sai ta ɓuya ɗaki ta ci kuka ta ƙoshi, ko kuma ta zauna ta saka hoton shi a gaba ta yi ta kallo tana hawaye, ko ta faki idon mami ta shiga ɗakinsa ta kwanta tana shakar ƙamshinsa da har lokacin bai bar ɗakin ba. Babbar damuwar ta rashin ji daga Salman tun da ya tafi. Komai take wayar ta na hannunta cikin tsammanin kiran shi ko ganin text ɗinsa, amma shiru. Ta karɓi sabuwar lambarsa ta ƙasar China a gurin Abi, amma idan ta kira ba ta shiga. Ta duba kuma ta ga lambar ba a WhatsApp da ita, abin da yake rage mata damuwa Adnan, saboda wata irin kulawa da ƙauna game da tattali na musamman da yake nuna mata. Damuwar rashin Salman a kusa da ita yasa duk ta rame. Minal ce tsaye a gaban madubi tana shiryawa, sanye take cikin wasu matsatsin kaya, riga da wando, wanda suka bayyana surar jikinta. Wani yalolan mayafi na ɗan ƙarami ta saka a kanta, rabin gashinta daga gaba duk a waje, mayafin kuma iya ƙasan wuyanta ya tsaya. Cikin takunta na ƙasaita da ji da kai ta fice ta sauka ƙasa. Hajiya Sauda tana zaune ita da wata ƙanwar Bulama da ta kawo mata ziyara suna hira. Takun saukowar Minal daga kan step ya sa su ɗago ido suna kallonta. Tun kafin ta ƙaraso ƙamshinta ya gama cika falon. Baki buɗe Anti Murja take kallonta cikin daurewar kai. Hajiya Saudat kuwa murmushi ta saki ta ce, "Wow, daughter, irin wannan kyau haka? You look so beautiful." Murmushi Minal ta yi cikin jin daɗi tare da juya ido ta ce, "Thank you, Mom." Sannan ta duba Anti Murja daga tsayen da take ta ce, "Ina yini, Anti?" Numfashi Anti Murja ta sauke ta ce, "Lafiya ƙalau, Minal." Duban Hajiya Saudat ta ce, "Bye Mom, sai na dawo. Abdul na jira na tun ɗazu." "To, a da lafiya, Allah ya kiyaye tsare." Bayan Minal ta fita, cike da alajabi Anti Murja ta ce, "Anti Saudat, yanzu da wannan shigar kamar ta 'ya'yan Turawa kika bar Minal ta fita?" Ba ta fuska Hajiya Saudat ta ce, "Ban gane ba. Mene laifin shigar jikin Minal?" "Haba Anti Murja, 'yar taki guda ɗaya tal a duniya kike wa irin wannan tarbiyyar? Gaskiya wani al'amari naki da sake, kamar baki ga yanayin shigar tata bane, kuma idan na ji da kyau kamar wani ta ce yana jiranta. To sai me? Kawai sai in hana yarinya sakewa ta yi abin da take so? Mene a ciki dan sun fita da saurayi? Kuma ba wani gurin za ta je ba, birthday ɗin ƙawarta zai raka ta." Tabɗe can. To koma ina zai raka ta, ai bai dace ba. Yaran yanzu ka yi iyayen kama ya aka ƙare, balle ka yi musu irin wannan riƙon sakainar kashin. Haɗarin Hajiya Sauda ta ce, "Me kike nufi, Murja? Wace irin magana ce wannan? Ni fa bana son irin wannan sa'idan. Haba, daga yarinya ta fita sai ki fara wani zance mara tushe?" "Zancen na ne mara tushe, Anti Saudat. Shikenan, Allah ya kyauta ya kare." Tunda ta fito ya ƙura mata ido ta cikin glass ɗin motarsa. Lips ɗinsa na ƙasa ya lasa cikin duniyanci. "Oh my God, irin wannan kyau haka, baby na," Abdul ya faɗa lokacin da Minal ta buɗe motar ta shiga. Murmushi ta yi tare da yin fare da ido ba tare da ta ce komai ba. Hugging ɗinta ya suka fara shashancinsu. Bayan wasu mintuna ya kunna motar suka tafi. Wani ɗan ƙaramin gida mai kyau suka ce, babu kowa a gidan. Shi ya fita ma ya buɗe gate suka shiga. Bayan sun shiga ya fita ya buɗe wa Minal motar tare da faɗin, "I want to show you a special love today, my baby." Ya ƙarshe maganar tare da kashe mata ido. "Me too," ta bashi amsa tare da kwanciya a jikinsa. Kissing forehead ɗin ta yi sannan ya kama hannunta suka shiga cikin gidan. Direct wani bedroom suka shiga, suka faɗa kan gado rungume da juna. Shaiɗan na kaɗa musu ganga a tsakiyar kai. Har bayan magariba Minal tana gidan Abdul, wanda a yau ya yi nasarar raba ta da budurcinta. Da farko Minal ta ɗan damu bayan komai ya kammala, amma Abdul ya kalalaye ta da daɗin baki, ya nuna mata hakan ba wani abu ba ne tun da shi zai aure ta. Ba tare da fargabar komai ba ko damuwa ta kimtsa ya mayar da ita gida. Abdul sai soyayya da ƙauna da tarairaya yake nuna mata. Jiki babu ƙwari ta shiga gida saboda yadda take ji ko ina na jikinta ne mata ciwo saboda rashin sabo.
Yanayin tafiyar ta kaɗai zai saka duk wani mai hankali da ya san me yake yi ya gane abin da ya faru. Amma Minal tana cewa Hajiya Saudat ciwon marata ne tashi ta yadda. Tun daga wannan ranar Abdul da Minal suka zamto tamkar mata da miji, ko da yaushe cikin shege ayarsu suke. Yau Lahadi, wanda ya kama saura sati 3 a fara shagalin biki, yau ne kuma za a kawo lefen Afra daga gidansu Adnan. Tun da safe direba ya kai ta gidan Anti Iman, kasancewar maza ne za su kawo kayan. Tana kwance a bedroom ɗin Anti Iman, idanunta limshi, hawa yana fita daga cikinsu, yana bi ta gefen idonta, ya sauka akan filon da take kai. A haka Anti Iman ta shigo ta same ta. Cikin mamaki ta ce, "Subhanallah, kukan me haka Afra? Ko aure ne ba kya so?" Buɗe idonta ta yi tare da taune lips ɗinta na ƙasa. Cikin murya kuka ta ce, "Ina so anti, kuma ina son Adnan sosai. Damuwa ta kawai Faris ne. Me yasa Musulman ɗin? Ban san mene masa ba anti, tun da ya tafi ko kira na bai ba, kuma ya san ina cikin tsananin kewarsa." Ki yi haƙuri, maybe sha'anin karatu ne. Girgiza kai ta ce, "Ba karatu ba ne, na sani. Tunda yanzu bai isa ya fara karatun ba, sai ya fara koyon yaren ƙasar na wani ya fa. Idan ma karatun ne, ai ko test ne ya turo min." Lallaɓa ta antin tai ta samu ta bar kukan da take da ƙyar, amma a cikin zuciyarta bata daina ba saboda ita kaɗai ta san halin da take ciki. Gaba ɗaya babu wani karsashi ko ɗaukin bikin da take yi saboda rashin Salma na kusa da ita. Da yamma Abban Adnan suna zaune a falo shi da yayansa suna tattauna akan lamarin bikin. Mutanen da suka kai lefe suka dawo. Uncle Kabir ƙanin Abba shi ya fara shigowa cikin wani irin yanayi. Da kallo su Abba suka bi shi har ya zauna. Yayan Abba mai suna Alhaji Mustapha ya dube shi ya ce, "Yaya Kabir, lafiya kuwa?" "Akwai matsala yaya." "Subhanallah, matsala kuma? Ta mece ce?" Abba ya tambaya cikin ruɗu. Ya ce, "Yaya, yarinyar da Adnan zai aura, Mejo Kamal fa ba shi ne ainihin mahaifinta ba, sun ta yi a daji." "Kai ko ana ka ji wannan maganar mara daɗin ji?" Cewar Alhaji Mustapha cikin tsananin mamaki. Daga majiya mai ƙarfi, don haka da sake wai an baiwa mai kaza kai da ƙafafuwa. Tunda Allah ya sa kafin a ɗaura aure muka samu wannan labarin, dole a fasa auren nan, don ba za mu haɗa iri da yarinyar da ba a san asalinta ba. Dan sunan zuri'ar mu zai ɓaci muddin muka bari Adnan ya auri yarinyar nan wacce babu wanda ya san asalinta balle iyayen da suka haife ta. We want a girl with original and roots, cewar Uncle Kabir ya faɗa yana mai girgiza kansa alamar abin da ya faɗa dan daga ƙasan zuciyarsa yake fitowa. This is not a problem and Adnan must marry this girl as he intended. Ni ban ga wani abin aibu a auren ta ba gaskiya, kowa akwai yadda Ubangiji ke tsara masa rayuwa. Kallon Alhaji Mustapha Uncle Kabir ya fuska babu walwala ce. "Yaya, mara asalin kake so yaron mu ya aura? Kada ka manta yadda jama'a ke mutunta familin mu. Ta yaya za mu zuba idanu Adnan ya aure ta bayan mun san abin da hakan ke nufi? Kar ka manta fa muna da nagarta da tushe, muna da asali, muna da kuɗi, ga kuma ilimi. Mun fito daga cikin ahali mai kyau da nagarta. Auren Adnan da wannan yarinya na nufin zubewar ahalin Matawalle. I don't want that to happen." Da mamaki Alhaji Mustapha ke kallon Uncle Kabir. He just thinking, ina ilimin Kabir ya tafi haka? Numfashi ya sauke cikin tarin nutsuwa da nuni da cewa shi ɗin he is educated ya ce, "Idan Abra Kamal Kamis ta kasance shegiya ko mara tushe da asali kamar yadda kake ta ɗaga murya kana faɗa, ina tunanin cewa ba ita ta tsara kanta yadda za ta zo duniya ba, kuma ba da yardarta abin da ya kasance ya kasance ɗin ba. God determines everything that happens. Kuma ina da tabbacin mutum bai sai tsara kansa lokacin zuwansa duniya ba. Ka ɗauka hakan zai iya kasancewa da wani namu, ɗa kuma na kowa ne. So please ka bar wannan maganar." Jinjina kai Uncle Kabir ya cikin girmamawa kuma ya ce, "Shikenan yaya, Allah ya ba su zama lafiya." "Amin amin," Alhaji Mustapha ya faɗa yana sakin murmushin jin daɗi na amincewar ɗan uwan nasa. Do me a favor, ina son kuma wata alfarma. Professor Aliyu Matawalle ya faɗa yana gyara zamansa. Kana kallon sa kasan cewa kuɗi ya gama yin kuka a jikinsa. Ga tarin ilimi, komai nasa wa yake kuma cike da tsari. Muna jin ka idan har bai gagara ba. Ba zai gagara ba insha Allah. Abba ya faɗa idanunsa akan Uncle Kabir kafin ya ce, "Maganar nan ta tsaya iya mu. Ba na son SPR da nan ya ji wannan maganar, balle wata rana ya koranta mata. Na sani tana son shi. Ibn Hajiya ba na son ta san haka balle ya fita zuwa Matawalle family, please brothers." Murmushi Alhaji Mustapha ya ƙara sake ya ce, "Kada ka damu, babu wanda zai ji hakan insha Allah. Adnan na da hankali da tausayi, ba zai taɓa aikata hakan ba ko da ya ji hakan. Na san kuma barista ba za ta ce komai ba. Bar sha'anin mata yaya. Ba na son Hajiya ta san zancen wallahi, ka san abin surutu da yaya ta baya musu yawa. Za ta iya hana auren wanda kan janyo matsala ga Adnan. Ba na son komai ya samu Adnan." Uncle Kabir ya ce, "Exactly.
Mace ta ji zancen nan, ka tabbatar kowa ya sani, more especially irin wannan. Allah dai ya kiyaye. Rufe zancen suka yi tare da fara tattaunawa akan sabon kamfanin da za su buɗe ƙarƙashin Matawalle Family. Bayan magariba SB da nan ne zaune shi da Usman cikin wani ƙaramin gadin da ke gidan. Ba za ka taɓa cewa duhun dare ya kawo kai ba, saboda yadda wajen ya ƙayata haske ko'ina. A hankali SP ke shan tea ɗin da ke kusa da shi yana lumshe fararen idanunsa. Gaba ɗaya gajiya ta saukar masa a karo na farko na rayuwarsa, damuwa ta bayyana akan fuskarsa. Gaskiya gidanka ya haɗu SP, duk wanda ya maka zanen gidan ya iya. Anya ba za mu yi irinsa ba? Harara SP ya watsa wa Usman ba tare da ya ce komai ba. Usman ya gyara zama ya ce, kamar kana cikin damuwa. Me yake faruwa? Wasa hannu SP ya yi hankali ya ce, time ɗin bikina nake gani kamar baya zuwa. Are you serious? Maganar 3 weeks ake shine baya sauri? This is wonderful. Yau SP ke son kasancewa da mace. Idanunsa da ke a rufe ya buɗe tare da kai hannunsa ya ja zip ɗin gaban rigarsa. Surar jikinsa ta bayyana. Ina jin ta anan, ya faɗa yana nuna saitin zuciyarsa da hannunsa. Komai ƙwacin yake idan na ji muryarta. I can't control myself idan na tozale da fuskarta, kamar na ta kasancewa da ita har gaban abada. The day I have been waiting for has come. Allah ya nuna min annabi kamar yadda na ga wannan ranar yau Adnan ke sambatu akan wata? Ba wata bace, she is my wife, mother of my children, my life partner. Sai kuma ya gyara zamansa sosai, jikinsa na fidda kamshin forward ya ce, My wife is different from other women. Firstly, sanyin halinta ke ƙara sawa na sota, uwa uba haƙuri da biyayya. She's never lie to me. Baya yi kaɗan, yana lilo jikin kujerar da yake zaune tare da rufe idonsa. A hankali ya saki lallausan murmushi wanda ya sanya fararen haƙoransa bayyana cikin husky voice ya ce, Kyakkyawar mace mai fararen idanu, ga ɗan ƙaramin baki kuma ɗauke da zazzaƙar murya, sannan kuma ga ta mai ilimi. Wow! SB Adnan Aliyu Matawalle, I'm lucky, ni mai sa'a ne. Dariya Usman ya sosai yana ɗaukan bottle of water tare da ɓalle murfin gorar ya tsiyaya wa Adnan ya ce, You have to drink this ko ka samu nutsuwa. Tashi Adnan yana shafa kansa, bai ƙara cewa komai bai nufi cikin gida saboda kiran sallar isha'i da ya je. Miƙewa Usman ya ce, amma daga ɗan iska sai kai, ka kira ni akan tsara invitation na ɗaurin aure, amma kuma ka rasa me za ka ce min sai ka ishe ni. We don't have a time. Kai, babu ɗan iska irin ka. Magana auren ka fa. Kar ka min ihu akan aibi. Ko da shi ko babu dole a ɗaura min aure, kuma a kama yan gidana. Dariya kawai Usman yana ƙara mamakin yadda idanun SP ya rufe akan Abra. Gashi kuwa hoto ya hana ya ganta, ya shi da ganinta sai kuma biki idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Bayan sallar isha'i SP da Abba da Hajiya Mama duk suna zaune a dining area suna yin dinner. Rabin cin abincin Abba ne da Hajiya, SPT kawai yake sha a hankali. Sai fried indomie wacce aka masa tashin hanta sai kamshin take. Bayan sun kammala ne Hajiya ta kalli SP ta ce, ya kamata a kawo min daughter in-law. Dago kansa ya hankali ya zuba mahaifiyar tasa ido ba tare da ya ce komai ba. Ka tsare ni da idanunka, ko baka gane ba ne? Dan marairaicewa ya ce, haba Hajiyata, idan ban gane ba, to maganar wa zan gane? Abba ya kalli Adnan ya ce, rigima ce kawai ta barista, amma tun daga Kano ya ɗauko 'yar mutane har Kaduna, ai iyayenta ba za su amince ba. Jinjina kai SP ya yi kafin ya ɗauki wayarsa ya ce, ina laifin a haɗa ku waya amma it's too far from Kano to Kaduna. I know, na matsi na ga daughter in law ɗita, ni ma kafin Allah ya kawo mana grandchildren. Shafa kansa ya zuwa fuskarsa yana sakin murmushi ya ce, ni ma na matsi na ganta, na matsi na ga matata kusa da ni. Ta ce, me kace? Hajiya Mama ta watso masa tambayar domin kusan a fili ya maganar ba wai a zuciyarsa ba, kamar yadda ya niyya. Miƙewa idanunsa akan wayarsa ganin notification. Abba, Hajiya ta, good night. Da idanu suka bisa, sai dai ɓacewa idanunsa Hajiya Mama ta ce, a wani part zai saka amaryar ne, naga baya magana hakan. A gidansa zai saka ta. Nan da nan mama ta ɓata fuska domin har zuciyarta take son zaman Abra kusa da ita. Ko Adnan baya nan sai su zauna tare. Haƙuri Abba ya bata akan ta rabu da shi, yanzu yana kan giyar soyayya ba zai fahimta ba. Misalin ƙarfe 11 na dare bayan ya kammala shirin kwanciya bacci saboda gobe tafiya ce da shi mai muhimmanci. A hankali ya gama saka rigar pajamas ɗin kana ya zauna a gefen gado yana kwanciya tare da sakin ajiyar zuciya. Wayarsa mai ƙira iPhone 13 Pro ya ɗauko a nutse ya lalabi lambarta a tare da danna call ba ta yi wani ring da yawa ba aka yi picking call ɗin. Babe, ta faɗa cikin siririyar muryarta wacce ba ta fita sosai. Sauraro ɗaya kawai za ka yi mata kasancewa mamallakiyar muryar tana cikin damuwa. What happening to your voice?
A shagwaɓe ta ce masa, "Nothing, how are you? Good, and you?" Cikin salon taɓara ta ƙara narkar da murya da ta ce, "Not good." A hankali SP Adnan Aliyu Matawalle ya margina kaɗan yana jan filo zuwa jikinsa. Lafiya? Jikin ne? Kamar tana gabansa ta girgiza masa kai. Low ɗin voice ɗinta ta sake yi ta ce, "No, lafiya nake, I'm just wanting to see you, please." Wani kalar murmushi ya saki ya ce, "Cewa zaki kina son ganin mijinki, right?" Turo masa baki ta yi ba tare ta ce masa komai ba. Kamar wanda yake kallon ta ya ce, "Allah ya baki sa'a, turo bakin nan a gaba na yarinya. Me za ka yi to?" Ta tambaya tana gyara kwanciyarta cikin shagwaɓa. "Idan kin yi zaki gani. Na hotel ya Faris ya kira ki?" Kamar mai jiran kaɗan ta saka masa kuka, sai ka ɗauka shi ne mata ba daidai ba. Shiru ya mata, ta yi kukan yadda take so kafin ya ce, "Kai, kai, kuka, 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 kuka mai yawa sai ke. Hai." Kukan ta ƙara sauti sai da numfashinta ya fara fusga ya ce, "Ya isa, kada na ƙara jin sautin kukan nan." Ya faɗa babu wasa kuma alamar warning. Shiru ta yi masa, shi ma bai sake cewa komai ba. Sai sautin bugun zuciyarsu da ke fita a lokaci ɗaya. Idan akwai abin da SP Adnan Aliyu Matawalle ya tsana, ya ji mace tana kuka. Balle yanzu da yake wa Abra kallon komai na rayuwarsa, ta yaya zai so ya ji kukanta? Sam zuciyarsa ba za ta jure ba. Kashe wayar ya baki ɗaya tare da kwanciya, zuciyarsa babu daɗi. Daga can ɓangaren Abra, lumshe idanunta ta yi, hawayen da ke maƙale silalo zuwa saman fuskarta. Tana kankama wayar a jikinta, numfashinta na fita da ƙyar, murya a dakushe ta ce, "Why Faris, ban cancanci hakan a gare ka ba. Mene yasa za ka yi nisa da duniyata? Mene yasa za ka bar ni a lokacin da nake tsananin buƙatar ka kusa da ni? Please come back to me, wallahi na maka alƙawarin na fasa auren, ba yanzu ba. Ba zan yi ba, ina jin tsoro, gaba na faɗuwa ke kamar wani abu ne ya same ka." Wani raunataccen kuka ta sake sai da ta yi mai isarta kafin ta miƙe zuwa toilet ta wanke fuskarta tare da ajiye wayarta. Fita ta yi daga cikin ɗakin, kai tsaye bedroom ɗin Salmanin Faris ta nufa, ta ci sa'a a buɗe yake. Tana shiga ta kwanta akan gadonsa tare da jan filo ta rungume, kewarsa na fusgarta. A hankali ta saka hannunta ta shafi labbanta, sai yanzu abin da ya mata ya shiga dawowa cikin kwakwalwarta. Tana ganin abin tamkar a mafarki, gara kankame filo ta domin ji ta kamar yanzu ne Faris ke sumbatar bakinta. "I miss you Faris, I love you. Dan ƙanina. Please ko sau ɗaya ne ka kira ni just to say hi to me." Washe gari da sassafe Mami ta shirya ta nufi gidansu saboda kiran da Aunty Suwaiba ta yi mata. Abra bata san da tafiyar ba, sai farkawa ta ta gama ta bata nan, dama Abi ya koma wajen aiki. Tana zaune a falo ita ɗaya kamar mayya, tunanin Faris da wannan ɗinta ya addabi zuciyarta. Wayar ta ci ta fara kawo haske, ganin sunan da ta saving lambar Abi ya sa ta ɗauka da sauri tana faɗin, "Abi na, sweetheart." Abi ya faɗa a tausashe, yana gyara zamansa akan kujerar da yake zaune tare da sakin murmushi. "Abi na, gidan babu daɗi, ni ɗaya ce. Abi please ka dawo min da Faris." "Oh, na ɗauka zaki ce na dawo. Ni ba a damu da ni ba sai Faris, Faris. Ga kuma kamar jaririya." Agwa take ta sakar masa kuka, gaba ɗaya ta addabi zuciyarta da kanta baki ɗaya. Baya Abi ya tashi tsaye tare da goya hannunsa ɗaya a baya, ya shiga takawa cikin nutsuwa. "Za ki tarwatsa min zuciya sweetheart. Kullum kuka. Oh, ya yi shiru da bakin ki a nan wajen." Shiru ta masa sai ajiyar zuciya da take saukewa wanda yake jinta sosai ta cikin wayar. A kame ya ce, "Ki daina kuka saboda Allah da kuma ni abin ki bani da nutsuwa." A sanye ta ce, "Na daina Abi, ya aiki? Ka waya da Salman? Kin ce ke ɗaya ce ko?" Ya tambaya tare da yin rejecting questions ɗin nata. "Eh Abi." Jinjina kansa ya ce, "Tashi ki je garden ki sha fresh air, za ki ji sauƙin zuciyarki. Amma idan kika sake kukan mun ɓata, ba ruwana da ke." Da sauri Abra ta ce, "Ban sakewa Abi." "That girl." Abra Kamal Kami smile. Murmushi ta sakar masa. "Thank you Abi." Bai ce komai bai kashe wayar baki ɗaya. Wayar ta bi da kallo sai kuma ta miƙe tare da ajiyewa ta fita falo ta nufi garden. Uncle Faisal ne tsaye a gaban Mami sai masifa yake. "Ni na ce ina son yarinyar nan kuma auren ta zan, amma saboda an raina min hankali aka ba wani ta. Na cire kunyata har wajen fake father ɗin nata na je, amma ya nuna bai amince min ba." "Saurara Faisal, ne kake son tonawa asiri? Matsayin ƙanin uwa kake wajen Abra, sai kuma ka ce kana son ta? Ka san abin da hakan ke nufi? Yana nufin tona asirin shekaru kusan 20 kenan, wanda kuma daidai yake da na rasa igiyar aure na. Ba na son shirman banza, kada ka sake yi min magana akan Abra, banda masifa mai zakai da ita." Mami ta ƙara zancen cikin bacin rai da kuma damuwa. A fusace shi ma Uncle Faisal ya ce, "Igiya auren ki bata gabana, kuma aure ne a yi magani, sai dai idan bana raye wallahi. Abra mallaki na ce. Tun tana karama nake fama da santa a zuciyata, to a yi magani idan tusa za ta hura wuta." Yana gama faɗin hakan ya fice daga gidan baki ɗaya. Anti Suwaiba ta ce, Kan uba, me Faisal ke nufi? Mai zai aikata Na'ima? Wallahi ba kika ta zama ba. Idan baki son ki dawo gida, mu jera a matsayin zaura sai ki san abin yi. Dafa kai mami tai cikin rashin sanin abin yi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗora da yardar Allah daga inda muka tsaya. Da wannan nake muku fatan alkhairi tare da cewa bisala.